Kwana 2n da ya wuce, shi Donald Trump, shugaban America kenan, ya zo ya nuna wasu video, wani video a social media account ɗinsa, inda yake nuna tsohon shugaban ƙasar America Barack Obama da matan shi Michelle. Ya nuna kamar su babban ƙaton biri ne, baboon ko gorilla haka. Ya nuna su dai a wannan bidiyo. Abun ya zo ya zama mutane da yawa ko wani a duniya da ba su ji daɗi da wannan abun ba. To Trump daga baya da ya share wannan bidiyo. Aka ce mishi ya ba su Obama haƙuri, sai ya ƙi, ya ce ba zai ba su haƙuri ba. To wannan ma ba damuwa na ba ne. Damuwa na shi ne, wannan abun gara biri da kowane shugaban America. So a zo ana haɗa wani shugaban America ko Trump ɗin ma, gara biri da shi. Biri ya fi ma 'yan Afirka amfani fiye da Trump. Obama ɗin ma shi ma baƙin fata ne, amma kuma gara biri da shi. Biri ya fi ma wani 'yan Najeriya ko kuma wani kowane ɗan Afirka kirki, ya fi mishi kyau fiye da shi Obama ɗin. So abin da yake bani haushi, ya kamata suna haɗa kansu da shaidani ne ko kuma da maciji. Amma ba birin da yake da hankali ba, yake da mutunci. Zai ka zama da shi, ka zama da shi, kuna da mutunci a tsakaninku. Biri ya fi shugabannin America kyau. Su wannan shaidanu ne, ba mutanen kirki ba. Ba wani mutunci, babu mutunci a zuciyarsu. Mugaye mutane ne. Illa da Obama, shi Obama ya yi ma Najeriya ba kaɗan ba. Su ne suka ce muna canji, su ne suka kawo APC. Shi ne ya kawo muna Buhari. Kuma kowa ya san da aka ƙare da gwamnati Buhari. Daga gwamnati Buhari sai ga na Tinubu. Tinubu dama ya ce zai fara daga inda Buhari ya tsaya. Kuma haka ya yi. Wahala da ya kawo ya riga ya cuɓa na Buhari, bai ma yi shekara 4 ba. Kuma America ne suka kawo su, kuma har yanzu haka suke da America. Da Tinubu da Trump ɗin haka suke.